العالمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، سيدنا ونبينا حبيبنا محمد الفاتح الخاتم، وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. Ɗan uwa masu girma, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatu. Alhamdulillah, muna masu godiya ga Allah. Allah ya ƙara ba mu rai da lafiya, gashi muka zo za mu ci gaba da karatun nan namu mai albarka a tare da 'yan uwa masu albarka a wannan gida mai albarka, wanda yake ban gushe ba kullum in za a fara karatu na roƙa mana Allah, Allah ya ba mu ikhlasi abin da muke yi, kuma Allah ya ba mu ikon yin aiki da abin da muka karanta, ya azurta mu karɓa alfarman manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Musamman ma karatu irin yau, wanda yake a irin wannan rana ana yin karatu na wannan littafi mai albarka na Anwarul Muhammadiyya, wanda yake karatu ne da kacokan ya tattara ya haɗu gaba ɗaya shiga ana yi ne akan shugabanmu, shugaban duk halitta baki ɗaya, ina nan Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, wanda yake daman kamar yadda nake ina yawan faɗa, ana buƙatar yanzu koyaushe ma tun daga farkon duniya ma ana buƙatar kullum a dinga wato jin abin da ya danganci manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda me? Saboda imani ya ƙaru, in babu shi ya samu, in akwai shi ya ƙaru, in ya ƙaru ya tabbata. Domin imani yana samuwa ne, yana tabbata ne, yana ƙaruwa ne da soyayyar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya rataye imani, ya rataya shi da annabi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shine gundarin imani gaba ɗaya, kansa da komai nasa shine daman annabi ya rataya, Allah ya rataye komai na imani, samuwarsa da tabbatarsa da ci gabansa da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa ana buƙatar karanta irin wannan littafi a koyaushe, to balantana ma kuma a irin wannan zamani. Yanzu muna wani zamani, ƙarshen zamani ya zo, wanda yake musibin ƙarshen zamani. Dama manzo Allah ya faɗa sallallahu alaihi wasallam cewar zamani zai zo wanda yake musiba a wannan zamanin babba, mutum ya wayi gari yana mumini amma kafin yamma ya zama kafiri, ko da yamma yana mumini amma kafin ya wayi gari ya zama kafiri. To yanzu kusan kamar ka ce ba ma amma kafin ma da safe kafin yamma ba ne, a da safen kafin awa ɗaya ya zama kafiri. Saboda me? Saboda irin wani bala'in da ake ciki na zamani, ga abubuwa nan da suke sa mutum ya fita daga addini da yawa. To amma yanzu gaba ɗaya ka cokan an tafi, kai ka san an tafi gaba ɗaya gadan-gadan, an nufi kafircin gaba ɗaya. Shine me? Shine saboda yanzu kusan kafircin da ake na yanzu yafi na koyaushe, shine taɓa janibin manzo Allah, wanda yake wannan babban musiba ce da yake babban bala'i kenan na ƙarshe, wanda yake a taɓa janibin manzo Allah, to ai an gama, kuma ba wani abu da za a yi kuma, wanda duniyan nan da lahira da duk halitta da komai Allah ya yi ne saboda manzo Allah, wanda yake gashi ana yi. To kaga ashe a irin wannan zamani kamata a dinga jin irin wayannan abubuwan, ka ji irin wayannan abubuwan da za su tabbatar maka da imaninka, ka ji abubuwan da aka fara akan janibin manzo Allah, ka san irin haƙƙin manzo Allah, ka san abin da ya kamata ma ka saurara ne ko abin da ma bai kamata ka saurara. Yana daga musiba yanzu abin da mutane saboda rashin karatu da yawa ba a sani ba, sai ga mutum yana ganin a ai magana duk munin ta in ba shi ya faɗa ba wani ne ya faɗa, to ba kuma ya ji ta. To wannan babban musiba ce. Shi abin a janibin manzo Allah jin ma bala'i ne. A jima ka jima ka tsaya kana ji, domin ka tsaya kana ji ka ma samu wani ɓangare na yadda ne har kake jin abin. Amma abin da ka tabbatar ma baka yadda ba, ba za a yi shi ba, to me kai ka tsaya ka ji? Ai abin ma ba za ma ka tsaya ka ji ba. To yanzu ya kai saboda babban musiba ma, kuma bayan ma ko ba za ka jin ba saboda musibar zamani, Allah ikonsa, Allah ya riga ya kadarta haka, daman ya faɗa ƙarshen zamanin ya zo da yawa. Daman tun farko ma dai Allah bai ce daman kamar da malamai suke faɗa, Allah bai taɓa cewa ba inda Allah ya ce zai cika aljanna da mutane, amma Allah a wurare daban-daban ya faɗi sai ya cika wuta da mutane. To kaga daman ahalin shakawa sun fi yawa, to shi sa shakawar sai dole ta afku. To yanzu sai ga abin ma ko kai ba za ka yadda ba, ba za ka faɗa ba, to kuma baka yadda da mai faɗa ba, ba za ka ji ba, baka yadda ka ji ba. A to kana can watakila kana wani abu sai an ɗauko an kawo gidanka an kunna an ji. Kaga babban musiba kenan. Ka sani ko baka sani, to shi sa sai an kula sosai yan uwa. Shi sa irin wannan karatun yana da matuƙar fa'ida, yana da matuƙar amfani, wanda yake gabata yi gaba da manya bayan Allah muke ji malaman suna faɗa a can baya, suna faɗa shekaru ma da yawa wajen 20 25 suna faɗan cewar irin wayannan karatukan sai ga kawai yanzu in ban da farbu aini na abin da mutum zai gyara sallarsa da imaninsa da waye, ba karatun da yake da muhimmanci irin wannan. Shi sa manyan bayan Allah da suka gazo, wanda suka zo na ƙarshe, wanda Allah ya haska musu kuma su ne jagorori a tafiya, suka ga ba ma ai yanzu kusan ka ce wato maulidi ya zama kuma kamar ka ce wajibi ne ma.
Saboda me? Saboda suka ce ai ta nan ne za a cusa mutum san manzo Allah sai inda ma bai so ba. To shi ko san manzo Allah shine komai. La yu'minu ahadukum hatta akuna habba ilayhi, ko ba haka manzo Allah ya ce ba, min nafsihi wa waladihi wa walidihi wa nas ajma'in. To ba ta duk abin da malamai suna cewa kuwa ma la yatummul wajibu illa bihi fa huwa wajibun. Abinda wajibi ba zai cika ba sai da shi, to shi ma fa wannan abun wajibi ne. To shi wata hanya ce ta wajibin imani ba zai cika ba, ba zai yiwu ba sai da irin wayannan abubuwan. To kaga ashe su ma wayannan abubuwan sun zama wajibi. To shi sa malamai daga baya suka gano haka, shi sa suke cuso wayannan abubuwan, suka ga cewa suke faɗan cewar irin wayannan karatukan ko sai ya zama ya wajaba ashe koyaushe ma ana yau bayan shi, saboda a kiyaye imani. Ka san haƙƙin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ka san abin da ya kamata ka ji ne ko abin da bai kamata ka ji ba, ka san ma wanda ma ya ɗau wannan layin. Abin da muke ƙara faɗa irin wannan manzo namu, wanda ya ɗau irin wannan layin ne kaga cewar ma janibin manzo Allah bai bashi girman da ya cancanta ya bashi ba, to ai wannan ba kai bashi, ba kai bashi, ba kai bashi. In dai kana da imani kuma kana tsoron yadda zaka haɗu da Allah, ba kai ba shi. Balentana ma wai yana da wani abu ma da wai kake son wancan abun, ai wancan magana daban, wancan daban. Wane mutum? Mutumin da ba zai janibin manzo Allah ya faɗi wani abu ko kuma yana raina janibi na manzo Allah ko bai ba janibin haƙƙinsa ba, to ina kai ina shi? Ba kai ba shi. Saboda me? Saboda ka san cewar kai dai mai imani, in kuma har kana karatu, kana zuwa wajen malamai, kana ji, in ma baka karatu kana ji abin da suke faɗa, ka san duk mutumin da ya ɗau wannan layin to shi da Allah fa sun ruku ba. Allah ce ayi fa man adali waliyan fa azatu bil harbi, wanda duk yayi gaba da waliyina to isan cewar da ni ke rigima. To balantana uban waliyan gaba ɗaya, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda duk wani wali bai ma zama wali ma sai dan soyayya da annabi. To su ba yanzu fa kai tsaye annabin ake to ina kai ina wannan ma, ka san da ka haɗa abu da wannan to kai da Allah fa ka san. To shi yasa ba tare da tsawaitawa ba ƴan uwa, za mu shiga kamar yadda dama lokacin namu takaitacce ne, za mu shiga karatun yau. Alhamdulillah muna 3 ga watan Muharram, hijiran manzo Allah sallallahu alaihi wasallam 1447, mun shiga sabuwar shekara ta musulunci wanda yake yayi daidai da 28 ga watan Jun shekarar miladiya 2025. A cikin karatun da namu na Anwarul Muhammadiya, kamar yadda ƴan uwa aka ba da shawara, da mukan yi irin yadda muke a karatun fiqh da hadisi, sai an dan karanto baya a ci gaba, suka ce saboda ana cin lokacin kamar dai kawai a ringa dorawa, to bai fi hadisi ɗaya ko biyu ake ɗaukowa ba. Muna cikin makasadi na farko. Malam ya gaya mana dama ya ce yayi makasadai 10 a cikin wannan littafi. Kowane makasadi kuma yana da fasalai daban-daban daban. Makasadi na farko daman yayi shi ne akan girmamawar da Allah ya wa manzo Allah da girgayar annabtar annabi tun daga azal, tun daga azal annabi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, tun azal annabin duk wani mahaluki sallallahu alaihi wasallam. Duk mun jijji a ciki ko da muka shiga gabatar annabtar annabi. Daman gabatar annabtar annabi ta gabaci duk, gashi ne shi da ya zo ƙarshen annabawa, amma annabtarsa ta gabata da tsarkin nasabar annabi. Yayi wannan dama makasadi ne akan wannan tsarkin nasabar manzo Allah da ayoyin da suka afku lokacin cikinsa, da haihuwarsa, da shayar da shi, da rainansa da aka yi, da labaran aiko shi, da hijirarsa, da yaƙe-yaƙensa, da saraya da ya tura, da aike-aikace da yi, da sirarsa. Malamin ya ce kuma na yi shi ne murattaban, abin jerawa a bisa shekaru yadda suka zo. Shekara aka za aka haifi manzo Allah, to daga wannan shekarar da aka haifi manzala me ya afku a wannan shekarar, shekara ta biyu menene da me ya afku, shekara ta uku me da me ya afku, har zuwa shekara ta 63 da manzala ya wafati. Dai malam ya yi shi murattabi. To muna cikin wannan makasadi na farko wanda yake karatunmu na wancan zaman namu na ƙarshen watan na Anwarul Muhammadiyya, mun tsaya a ƙarshen wato hadisi wanda yake mun tsaya a ƙarshen asirin da muka to, mun tsaya a ƙarshen da yake cewa Abu Abdul Muttalib yana faɗan cewar har ta kasance ana jin ƙanshi yana fita daga jikinsa, har ana ganin walwala wadda walƙin hasken annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam a goshinsa, wanda yake har ta faɗa ya faɗa shi Abdul Muttalib ya faɗa yana cewa Qurayshawa sai sun kasance suna cikin fari, to sukan kama Abdul Muttalib su tafi da shi su hau dutsen Sabir, su je su dinga roƙon Allah suna Allah ka shayar da mu saboda wannan, saboda hasken da yake cikin wannan bawa naka. Shine Abdul Muttalib ba wani abu ba ne ko hasken manzo Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Abdul Muttalib faɗa yana cewa ana shayar da su da albarkacin hasken annabi Muhammadu da yake jikina. To kusan a ƙarshe inda muka tsaya karatunmu na wancan kenan ƙarshe, za mu tashi daga kuma karatunmu na yau wanda yake Anwar Muhammad yan irin na ne shafi na 18 ne a tsakiya tsakiya inda yake cewa wallan ma qadima Abrahatu malikul yamani, ko nan ne da za a tashi.
Malam sai yake cewa walan ma qadima Abrahatu, na gaya mana makasadin wannan me yake ciki, me ya kunsa, da ya yi shi ne akan girmamawar Allah da yau manzo Allah da annabtan manzo Allah tun daga azal. Duk mun ji wayannan hadisan da kuma tsarkin nasabar manzo Allah, duk mun ji wayannan, da kuma irin ayoyi da suka afku na cewar dalilin annabtan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Yace walan ma qadima Abrahatu malikal yamani li hadimul baitil harami, ya ce yayin da Abrahatu sarkin Yaman ya taho domin rusa albaitul haram, shine ɗaki mai alfarma, shine wato Ka'aba. Wa balaga zalika Quraishan, Quraisha suka ji labarin wannan cewa Abrahatu ya zo. Shi kuma sababi a nan, Abrahatu sababin da ya ce zai je rusa Ka'aba, wato Abrahatu shi mutumin Habasha ne. Habashawa daman sun mulki Yaman. Da suka mulki Yaman kamar irin mulkin mallaka ɗin nan, to da suka mulki Yaman kuma sai suka kawo mutanen suka sa su ne masu mulkar garin. To shi Abrahatu sarkin Yaman ne, amma ba Habashe ne. Habasha ne suke mulkin Yaman a wannan lokacin. To yana zaune sai ya dinga ganin ƙasashen Laraba suna towowa suna wuciya ta Yaman, domin Yaman tana kusa da Maka. Ta Yaman suna zuwa Maka, suna ta wuce. Ita tambaya lokacin hajji sai ga suna ta zuwa, ya ce wai me mutanen suke zuwa ne Maka su je su ake ce masa ai suna zuwa ne hajjatar ɗakin Allah. Akwai wani ɗaki na Allah da suke zuwa suke hajjatar sa, to duk shekara shine suke zuwa, kake ganin suna tafiya suna zuwa aikin hajji. In ma ba aikin hajji ba, suna zuwa su je su sambanci wannan ɗakin, su yi ɗawafi, su roƙi Allah abin da suke so a wannan ɗakin. Domin tun kafin zamanin manzala, tun kafin zamanin wa manzala da nisa, tun zamanin da Annabi Ibrahim gina Ka'aba, daman akwai Ka'aba tana nan kuma ana zuwa. Manzala dai ya samu Qurayshawa ma Ka'aba tana nan kuma suna yin dawafi, suna yin umra, suna yin haji. Shari'a zuwa ta yi ta gyaggyara abubuwan kawai, wasu abubuwa ana yi ba daidai ba ta gyara su. To Abrahatu da ya ga haka sai ya kishi ya kama shi, shi kuma daman Kirista ne. Sai kishi kama sai ya ce to abin da za a yi, ni ma zan gina kanisa babba, church, wanda yake zan sarrafar da fusakun Laraba da suke zuwa wannan ɗaki su ringa zuwa tsaya a nan. Ya gina kanisa wacce ba a taɓa yin irinta ba, domin ginin da ya yi mata tubalin duk da aka gina da shi, sai aka gina wato tubalin da za a gina kanisar duk bulo in aka yi shi to sai an zo an samu ruwan gol kuma an lulluɓe shi da shi. Sannan aka zo aka gina da faɗi da girma da kayan ƙale-ƙale da kyau da komai. To ana nan da ya gina ta, ana zuwa yana ribatar wasu Laraba suna ƙin tafiya can Maka wajen Ka'aba saboda raunin imani, suna sai suka ga wannan kanisa ta fi kyau, ta fi girma, ta fi kayan ado, sai suke tsayawa a nan. To wani daga cikin Larabawa a can a Maka Ƙurasha da ya ji wannan labarin sai ya ƙudurce a ransa, tunda wannan sarki ya wannan, ni kuma sai na yi abin da zan ɓata mara akan wannan kanisa ta. Shine kawai wata ran ya zo cikin dare ya shiga kanisar, duk ya je yayi wato bayan gida ya gaɗi, duk ya shashafa a bangon kanisar nan da nan da can da can. Cikin dare kuma ya tashi ya gudu ya tafi. Safiya ta ga Abrahatu a gaya masa ai lalle an samu labari bako ne ya zo, kuma balarabe ne daga can harami ya zo, ga abin da yi, me yasa ya wannan? Saboda sai ce to shikenan, ni ko sai na je na rusa ɗakin nasu gaba ɗaya, zan rusa ɗakin nasu da suke ji da shi, ya zama ma duk ma inda za a je a ibadan nan za a zo dole, in ba nan ba ba inda za a je. Shine sababin Abrahatu ya ce zai je, shine sababin dalilin da ya ce zai je rusa Ka'aba. Za mu ci gaba da karatu. Malai ya ce wa balaga zalika Quraishan, Quraisha suka samu wannan labarin. Qala lahum Abdul Muttalib, Abdul Muttalib da ya ji labarin, daman shine shugaban Qurayshawa. Mun faɗa a baya, Allah ya ba Abdul Muttalib shugaban Qurayshawa saboda me? Saboda irin haiba da kurjini da take tare da shi da ba a taɓa gani a wajen wani mahaluki ba. Ba wani abu ba ne ko yasa hasken manzala da yake ɗauke da shi. Hasken manzala da yake ɗauke da Abdul Muttalib sai ya zama wani daban ne a cikin mutane. Dole ko abin da yake daban, da irin kamewarsa, da irin cika alƙawarinsa, da irin baiwarsa, da irin yadda yake taimakawa, to sai aka shugabantar da shi a Qurayshawa. To Abrahatu sai ya ga Qurayshu, ya gaya Qurayshawa, ya gaya musu la yasulu ila hadhal baiti la'anna lahu rabban yahmihi. Sai a da ya ga wato Qurayshawa hankalin su ya tashi, Abrahatu an ce ya fito zai zo yaƙa, kafin ya zo Maka daman da ya to duk garin Larabawan da ya gamu da shi sai ya shiga garin ya musu kaca kaca, saboda yana da runduna da yawa, kuma Habasha sun ƙara man madadi, an turo sojoji. Duk garin Larabawan da shiga sai ya karkashe, sai ya mai da su bayi, ya kafa sarkinsa a nan, sannan kuma ya gaba. Maka sun san cewar ba su da iko da shi. To da hankalin sai ya tashi Qurayshawa, sai Abdul Muttalib ya ga musu ya ce la yasulu ila hadhal baiti, ya ce ba zai sadu zuwa wannan ɗakin ba, li'anna lahu rabban yahmi, saboda ya ce da su ai shi wannan ɗakin yana da ubangiji da zai kare shi. Sun mastaqa Abrahatu iblu Quraishin wa ganamaha. To da Abrahatu ya zo ya shigo Maka, ya zo Maka sai ya sansani a can wajen gari, ya sansani a wajen gari, ya tsaya a wajen gari ma tukunna yana hutawa kafin ya sa lokacin da zai shigo ya rusa ɗakin Allah. Sai ya tura ya ce to duk dabbobinsu da dukiyarsu a je a kwaso a kwashi. Ya turo duk aka kwashe dukiyarsu aka karɓa tana hannunsa tukunna kafin ya shiga.
Shine yake faɗa cewar ya turo Abrahata ya aiko ya karɓi ibul Quraishin, duk wato raƙuman Qurayshawa, wa ganama da dabbobinta. Wa kana li Abdul Muttalib fiha arba'u mi'ati naqatin. Abdul Muttalib shi ma a cikin dabbobin da aka kwata yana da taguwanni 400. Fara kiba fi Quraishin, Abdul Muttalib shi ma ya hau a cikin Qurayshawa hatta tsala a Jabal Sabir, har ya je ya hau dutsen Sabiru, dutsen can da muka faɗa a karatunmu na wancan, wanda sanda Abdul Muttalib ma tun yana ƙarami Qurayshawa in suka shiga fari suna so Allah ya sha da su, sai su zo su ɗauko Abdul Muttalib, sai su hau da shi dutsen Sabirin nan, su dinga addu'a, su ɗaga shi, suna nuna, su ɗaga, suna nuna Allah, suna Allah dan albarkar wannan yaro naka ka shayar da mu, ko dan albarka hasken da yake tare da wannan. To abin da yasa suka san akwai haske tare da shi, idan suka zo suka ɗaga shi a wannan dutsen, sai su ga wani haske daga ƙirjinsa ya tafi ya je ya haɗu da ƙofar Ka'aba. Hasken yana tare da shi, yana tare da ƙofar Ka'aba. To da sun ga wannan, damar nasara ta zo. Ko yaƙi za a je, da an ga wannan ya zo. To shi wannan dutsen na Sabiru, sai Abdul Muttalib ya tafi tare da Qurayshawa har ya je ya hau. Fastadara nuru Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam ala jabihati, sai hasken manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya walka, ya kewaya a wato goshin shi Abdul Muttalib, kal hilali, kamar jinjirin wata. Wan akasa shu'a'uhu alal baitul haram, sai kuma hasken sa ya juyo ya sauko ya tafi ɗakin Ka'aba, ya juyo ya haɗu ɗakin Ka'aba. Kaga nasara ta zo kenan irin yadda suka saba. Falamma nazara Abdul Muttalib ila zalika, yayin da Abdul Muttalib ya ga haka, kala, sai ya ce: ya ma'ashar Quraishin, ya ku jama'a Qurayshawa, irji'u, ku koma, faqad kufitum hadha al-amra, haqiqa Allah an ije muku wannan lamarin, ku koma gida ma kowa ya je ya huta, Allah ya ije muku wannan lamarin naku da ya dame ku, ba abin da zai faru. Sai ya ce: fa wallahi, ice na rantse da Allah, mastadara hadha nuru, wannan hasken bai kewaya ba, minni, daga ni, illa an yakuna zafaru lana, sai nasara ta zama tamushi. Butukar aka fito za a yi wani abu, muna neman wani abu, muna neman nasara, to wannan hasken bai kewaya a goshina ba, to sai wannan nasara ta zama gare mu. In makiya ne suka zo za su zo su yaƙe mu, to sai mun zama muna da nasara. In wani babban lamari ne ya zo, sai mun zama muna da nasara. In ma neman shayarwa ake, ana so a shayar, ana cikin fari, na ga wannan hasken ya kewaye a goshina, to wallahi na tabbatar, in ji Abdul Muttalib ya rantse da Allah, to za mu samu abin da muke so. Sai ne ya rantse ya ce ku koma. Faraja'u, sai Quraysha suka koma, mutafarriqina, suna masu rarrabuwa, ma'ana kowa ya tafi gidansa. Thumma inna Abrahata, sannan sai shi Abrahata arsala rajulan min qaumihi, sai ya aiko rajulan, wani mutum, min qaumihi, daga mutanansa, ya zo ya kewaya ya shiga Maka, ya zo ya gani yaya tattalin me suka tattala na yaƙi, ya zo dai ya ga abin da ake ciki, ya je ya bashi labari. Falamma da khala makata, shi wannan mutumin na Qurayshawa, na mutumin Abrahata ya shigo da shi, daman sarakuna suna da irin wannan mutanen. Irin wannan mutanen ba da shi sarki zai tura ya je ya nemo masa labari, ba wai common mutum ba ne a cikin mutanen, a sai an samu wani boka, wani mai tsatsibe tsatsibe, wani mai wani in aljanu ne yana da su, wani mai gane gane dai wanda yake sabanin mutane ne, saboda ko da akwai wani abu a ɓoye shi zai iya gani. To irin su ake turowa. To da ya turo shi ya zo, falan ma da khala makata, yayin da ya shiga Maka, wa nazara ila wajhi Abdul Muttalib, da ya kalli fuskar Abdul Muttalib, khaba'a, sai ya faɗi ya kankan da kai, wa talajlaja lisanuhu, sai harshen sai ya dinga gura-gura, ya kasa magana, wa kharra magashiyan, sai ya faɗi abun suma alaihi gare shi, kawai sai ya faɗi a sume. Fakana ya huru kama ya huru sauru inda zabahi, sai ya zama yana yin kakari kamar yadda in za a yanka sa yana wannan kakarin mutuwan nan, sai mutum ne ya dinga kakari. Domin dama na faɗa mana ba mutum ne adi ba, a mutum ne wani na daban, yana tare da wasu ƴan aljaninsa ko wasu ƴan mutanensa da suke taimaka masa. Yana kallon fuskar Abdul Muttalib sai wannan halin ya same shi. Falan ma a faƙa, yayin da ya farka daga wannan wato suman nasa, kharra sajidan li Abdul Muttalib, kawai sai ya faɗi wa Abdul Muttalib sujada, sai ya faɗi ya masa sujada. Wa ƙala, sai ce: ashhadu annaka sayyidu quraishin haqqan, ya ce wallahi na tabbatar, na shaida lallai kai ne shugaban Qurayshawa. Ba kuma wani abu ne a cikin Abdul Muttalib, hasken manzo Allah ne, hasken annabi Muhammad ne tare da shi sallallahu alaihi wasallam. Warwiya, Malai ya ce mana shi Sheikh Yusuf Nabhani ya ce an ruwaito anna Abdul Muttalib, cewar sayyidina Abdul Muttalib lamma hadara inda Abrahata, yayin da ya zo wajen Abrahata, domin da aka yi haka ya zo ya ga wannan, ya ce na tabbata kai ne shugaban Qurayshawa. Yace to me ya labari? Yace to kaji fa sarki, ga abin da ya zo da shi, kuma daga can Yaman zuwa nan gari kaza ya tumbike ya gama da su, kuma yanzu ya shigo Maka, kuma na tabbatar ba ku da iko da za ku iya tarasa. Yace haka ne. Yace kuma yanzu ya turo ma duk a ɗaya dabbobin ku a kai masa. Yace haka ne. Yace to ana magana da shi in an je? Yace ƙwarai kwa. Sai ya ce to mu je zan magana da shi. Shine Abdul Muttalib ya ce aje. To shine ce falan ma hadara anna Abdul Muttalib lamma hadara inda Abrahata, yayin da Abdul Muttalib ya zo wajen Abrahata ya je zai magana da shi, nazaral filul abyadul azim ila wajhihi, Wato akwai wata giwa babba wata ita aka tanada, wadda ita Abrahata za ta rushe ɗakin Ka'aba, ita aka tanada domin ita za ta fuskanci ɗakin ta ruguza shi. Ta fi kowace giwa girma, ba taɓa ganin giwa mai girmanta ba. Sunanta ma Mahmudu, sunan giwar kenan, amma ba Mahmudu sunan annabi ba. Yawa, sunanta Mahmudu, wa ma'ana Mahmudu a bar yabo, saboda ba a taɓa sa ta a gaba an je za a yi abin da bata ci nasara ba, shine suke ambatanta da haka. To sunanta kenan. To fara ce, kai kaga ko mu wannan ba taba ganin giwa fara ba, to ita fara ce sal, kuma ga ta mai girma, ta fi kowace giwa girma. To da yin da wannan giwar ta dubi Abdul Muttalib, ta dubi fuskarsa, fa baraka, sai ta durƙusa, kama ya burkul ba'iru, kamar yadda raƙumi ke durƙusawa, wa kharra sajidan, ta faɗi ta mai sujada. Wa an daqa Allahu ta'ala alfil, sai Allah ya zantar da giwar, ta ce faƙala, sai ta ce assalamu ala nuril ladhi fi zahrika, ta ce ina gaisuwa da hasken da yake cikin bayanka ya Abdul Muttalib, ya kai Abdul Muttalib. In ji giwa fa. Allah ya zantar da ita saboda me? Saboda hasken manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, saboda hasken annabi. Ta ce ina gaisuwa da hasken da yake bayanka ya kai Abdul Muttalib. Falamma dakhala jayshu Abrahata li hadamil ka'abati sharifati, yayin da wato rundunar Abrahata ta shigo domin rusa Ka'abar nan wadda take madaukakiya, barakal filu, shi giwar da an tashe ta an fuskantar da ita zuwa Ka'aba sai ta durƙusa. Fa darabu, sai ta durƙusa da aka fuskantar zuwa Ka'aba, fa darabu, suka doke shi fi ra'asihi, akan sa, darban shadidan, duka mai tsanani, li yaquma, dan ya tashi ya fuskanci Ka'aba. Fa aba, sai ya ƙi. Fa wajjahuhu raji'an ila al-yamani, sai suka juyar da fuskar sa za su kama za a mai da shi zuwa Yaman za a koma. Fa kama, sai tashi. Summa arsalallahu alaihim ɗairan ababil, shine sai Allah ya jeho musu, ya aiko musu ɗairan ababil, kamar yadda Allah ya faɗa a cikin Alƙur'ani, alam tara kayfa fa'ala rabbuka bi ashabil fili. Allah ya aiko musu da wannan wato tsuntsaye, rundunar tsuntsaye al-ababil na cikin wuta jahannam, min al-bahri, da na kogi, kogi ne na wuta na jahannama. Allah ya sa tsuntsaye nan suka zo, ma a kulli da'irin min ha salasatu ahjarin, kowane tsuntsu ɗaya yana da tsakuyoyi guda uku. Hajarun fi min qarihi, wato dutse ɗaya a bakinsa, wa hajarani fi rijlaihi, dutse biyu kuma a kafafuwansa, ya riƙe ɗaya da kafar dama, ya riƙe ɗaya da kafar hagu. Ka amsalil adasi, shi girman dutsen kamar adas. Adas wani abu ne mai girma, ya fi sha'ir girma, kamar dai ɗan tsakuwa, ina irin tsakoyin nan da ake gini da su, kamar wannan shine girman adas, wanda yake zuwa irin ƙasashen Laraba, Saudi, zai ga akwai adas, ana yin soup ɗinsa, ana za a gan shi ɗin bai babba ne haka, kamar dai da yara suke sa a cikin gwafa suna harbi da shi. To dutsen duk bai fi girman wannan ba. La yusibu ahadan minhum illa ahlakatu, wannan dutsen bata samu wani ba sai ta halakar da shi. Fa kharaju haribina yatasaqaduna bi kulli dariqin, suka fito suna masu koma da baya a guje, suna masu gudu, yatasaqaduna, suna fadowa, bi kulli dariqin, suna jeho wannan tsakoyin a kowace hanyoyi a wannan mutanen. Wa usiba Abrahatu fi jasadihi bida'in, har wato cuta ta samu Abrahatu a cikin jikinsa, wata cuta ta same shi, fata saqadat anamiluhu anmulatan amulatan, har ƴan yatsunsa suka dinga faɗuwa ɗai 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 ɗai. Cuta ce ta same shi, jikinsa ya dinga tsatsagewa, wato sirkamaki yana fitowa daga jikinsa da ruwan kurji da jini, duk ya zama hannayensa yatsa yatsa ma yana faɗuwa. Wasala minhu sadidu, gashi na ma ya faɗa, ruwa sirkamaki ya dinga fitowa daga jikinsa, wal qaihu, da ruwan kurji, waddamu, da jini. Wa ma mata hattansa da qalbuhu. Wa ila hadhihi alqissati ashara subhanahu wa ta'ala bi qawlihi li nabiyyi sallallahu alaihi wasallam, alam tara kayfa fa'ala rabbuka ashabil fili. Wato har ya zamana jini na fitowa, bai mutu ba, har zuciyarsa sai da ta fashe ta fito a kirjinsa. Yace a wannan zuwa wannan kissa ne Allah subhanahu wa ta'ala yake kissantawa annabinsa sallallahu alaihi wasallam, yake cewa alam tara kayfa fa'ala rabbuka bi ashabil fili ila akhir sura, har zuwa ƙarshen sura. To shi inda nan me dan yanke, yana jin bai kawo ko a gaba ne zai kawo. Shi Abrahatu, wato da yake zaune a nan, Abrahata ya zo zai rusa Ka'aba, shi Abu Talib da ake zai yi magana da ni in naje, ya tambaye wannan mutum, yace zai yi. To ya tafi tare da mutumin da ya aiko, ya je wajen Abrahatu. Abrahatu yana zaune a gadon mulkinsa, da ya hango Abdul Muttalib, kwarjininsa ya cika zuciyarsa, ya taho, ya san dai wannan ba irin mutane ba ne. Ya tunani a ransa, to in ya zo matsawa zan yi mu zauna a gadon mulki tare da shi, shi kuma ba zai so mutanensa su ga ya matsa wani mahaluki sun zauna a gadon mulki tare da shi ba, shi kuma ba zai sauka daga gadon ya bashi ba. To sai wata hikima da Abdul Muttalib ya fito, yana karasuwa sai ya tashi, sai ya sako ƙasa ya zauna, sai suka zauna a shimfiɗa tare da shi. Sai ya dawo ƙasa suka zauna tare da shi, suka gaisa, ya gaishe shi, ya masa Gaisuwa irin tasu ta Larabawa, bai masa gaisuwa irin yadda ake masa ba, domin faɗuwa ake ana masa sujada, bai masa ba. Yace ka bani mamaki shugaban Qurayshawa, ga irin yadda ake gaishe ni, da ba dan kai ne shugaban Qurayshawa wanda duk bai gaishe da irin wannan ba, hukunci nake masa, kuma hukunci na kisa ne. Sai ce ai mu kuma ba ma yin irin wannan ba, wani wanda ya cancanta a yi masa sujada in ba Allah ba. Sai ya ce to me yake tafa da kai, me buƙatar ka? Yace buƙata ta ni da na zo in gaishe ka amma maraba, kuma in gaya maka a cikin dabbobin da ka kwasa na mutane ni ma akwai raƙuma na guda 400, na zo ka mai mun da raƙuma na. Sai ce kai, amma ka zube ba nauyi a wajena ya kai shugaban Qurayshawa. Sai ce me yasa? Yace ai da ka to ka bani mamaki, na ga kwarjininka, na ga girman ka, gashi har na sako na zauna a ƙasa saboda kai, ina zaton za ka yi min magana akan ɗakin wanda yake shine gadonka, shine girman ku a wannan garin, ba ku da girma, shine kuma addinin iyayenka da kakanninka. Na zo rusa ɗakin baka yi min magana wannan ba sai akan wani dabbobi. Sai ce a'a, ai baka fahimta ba ne, ai wannan dabbobi su ne nawa, su nake da haƙƙi da su. Yace amma ɗakin akwai mai shi, na baka da shi ne, in ya baka ka rusa ka je ka rusa, in bai baka ba shi za ɗakin yana da mai shi, ba wanda ya sai shiga tsakaninka da mai ɗaki. Wannan muna ma baka labari kamar albishir ma, duk ma ba wani wanda zai yaƙe ka. Na ga ya Quraysha duk a fita wajen gari a bakka da kai da ɗakin da mai ɗakin. Eh, Abraha ma sai ga kawai ai abu ma ya zo ma kawai ma da sauƙi ma za a je a rusa Ka'aba ma ba ma zancen yaƙi. Ai shikenan. Sai ce a wannan ku bashi dabbobinsa gaba ɗaya, ku bashi duk ya tafi. Abdul Muttalib ya kabo dabbobinsa ya zo ya ga Quraysha kowa ya fita ya ba Abrahatu da shi da Makka. To shine fa da suka to da wannan giwar ana dukanta tana durƙushewa, ana dukanta. Ita dai wannan babban giwa Mahmud da ake faɗa mata bata iya fuskanta Ka'aba ba, da an juye da ita sai ta tashi, da an juye da ita sai ta durƙushe. Aka raba ita suka shiga za su je, ba su ma shiga harami ba. Shine Allah ya to da wannan rundunar tsuntsayen. Shine suka zo suke musu ruwa, kowane tsuntsu ya taho da dutse guda uku, ɗaya a bakinsa, biyu kuma ɗaya a ƙafa dama, ɗaya a ƙafa hagu. Na bakin nan nasa shine yake dira a tsakiyar kan shi wanda yake kan abin hawan da yake kai, doki ne ko kuma giwa ce, ya shiga nan, ya shiga ya hau kansa, ya raba shi biyu, ya shiga ta kansa, ya fita ta duburarsa. Shi kuma wayannan biyun su shigo, ɗaya ya faɗa a kan abin hawan da yake kai, ɗayan kuma ya faɗa a wajen jelarsa, ya ruguza shi ma ya ragargaza wannan rundunar da suka to gaba ɗaya. Haka Allah ya musu. Har wani aka ce akwai mutum guda ɗaya ya fita a guje, Allah ya bar shi dan ya je ya ba da labari, ya fita da ya ga abin da yake faruwa ya juya a guje har ya tafi can, ya tafi can Yaman din, ya je yana ba mutane labari kafin sarki shi jiyo sarki, domin shi ba da shi aka tafi rusa ba, yana nan a wajen gari yana jira ya ji me zai faru. Shi wannan ya je yana ba su labari yana cewa ai ga abin da yake faruwa, ga abin da yake faruwa, wasu tsuntsaye ne Allah ya turo mana daga sama, aka zo ba mu san daga inda suke ba, duk suna riƙe da duwatsu suna jeho mana. Yana cikin magana sai ga tsuntsu, sai ce irin wannan tsuntsayen ne. To ashe nasu tsuntsun ne ya biyo shi, domin da manzo Allah ya faɗa ce kowane tsuntsu kuma ya to da sunan wanda mai tsuntsun yake jikin dutsen. Tun daga jahannama Allah ya rubuta tsuntsayen wannan, Allah ya zo kawo. Malamai suka ce to Allah da iko, me hikimar ma gaba ɗaya yin wannan ma Allah ya hukunta ya kaddara za a yi wannan matsala ta rushe Ka'aba har a yi wannan zancen shekarar giwa, saboda me? Saboda a shekarar za a haifi annabi Muhammad Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah tun da ya aiko duniya, kamar da ina yawan gaya mana a irin wannan karatun namu, Allah bai manzo Allah bai mamaye duniya ba. Allah bai bar duk wani zamanin ya zo, Allah yana zantar da halittarsa ta inda ya so, cewar fa yana nan tafa fa, wanda fa shine dan shi ma na yi ko yana nan, yana nan tafi, saura kaɗan zai zo, yana nan zuwa, gashi nan, gashi nan zuwa fa, yana nan tafi. Allah sai ya kawo wani abu dai da zai nuna mutane fa cewar wanda kowa zai faɗa kana cewar fa manzo fa yana nan. Na sha gaya mana ko a wajen maulidi ana faɗa irin kissar da sarakuna za su ga wani mafarki da zai gigita su har a faɗi cewar mafarki ne da yake nuna zuwan manzo Allah. Har na ga taɓa gaya mana kisa, yana da kisoshi da suke faɗa wanda take tana banƙaye na zuwan manzo Allah, labarin zuwan manzo Allah. Kissar ta afku a lokacin Buhtanassar. Buhtanassar yana ɗaya daga cikin sarakuna da suka mallaki duniya gaba ɗaya. Shi ma ya mallaki duniya. Daman sun ce su uku ne suka mallaki duniya, da Namarudu da Buhtanassar da Zulqarnain. Su kaɗai ne suka mallaki duk duniya. Duk wanda kaga yana mulki a duniya to hakimin su ne. To Buhtanassar zamanin sa kuma zamanin Annabi Daniel ne. Shi ma sujada ake masa. To zamaninsa duk wanda bai masa sujada ba kashe shi yake. Annabi Daniel bai dai masa sujada ba, kuma yana wa'azi yana cewa ba wanda ya kamata abu sai sarki Allah shi kaɗai wanda ya halicci kowa. Ya kama Annabi Daniel da irin mutanensa ya jefa su a kurkuku, an kulle su, za a sa ranar da za a kashe su. To yana nan shi Buktanassar sai ya mafarki. Mafarki yayi da wani irin katon gunki. Gunkin nan ƙato ne babba, ya tokare sama gaba ɗaya, amma ƙyalƙyalin kansa kana hangowa duk nisan nisan da yi ana hango ƙyalƙyalin kansa, saboda kan gunkin na gwal ne.
Daga kansa zuwa kafaɗarsa na gwal ne, jikinsa kafaɗarsa zuwa cikinsa kuma zuwa cibiyarsa na azurfa ne, daga nan kuma zuwa ƙasa na katako ne zuwa ƙasa. Yana nan yana kallon abin mamaki, na kallon, sai ya ga wani dutse ɗan ƙarami ya to daga nesa, an wurgo shi, ya zo ya doki kan tsuntsun nan. Yana dukan kan tsuntsun, tun da ya ruguzo tun daga saman sai ya dinga ruguzowa har sai da ya zo kafa sai ya rugurguje gaba ɗaya. Dutsen nan kuma da ya ruguza shi ya dinga girma, yana faɗaɗa, yana faɗaɗa, sai da ya cika duniya gaba ɗaya. To Bukhtanassar hankalin sai ya tashi, ya tara malamai, ya ce lallai ya yi mafarki za a fassara masa. Ya gaya musu ga mafarkin da yi, su gaya masa fassara. Malamai suka haɗu suke tunanin duniya, suka ce su wala ba san fassara wannan mafarkin ba. Yace ba zai yiwu ban ajiye ku, ku ne bokaye da malamai da na ajiye kuna ban labari, ina ci da ku, ina ba ku albashi, kuma na yi mafarki ku kasa fitar da ni daga wannan baki cikin. Na ba ku kwana 3 ku je, ya ce a rufe su, ku je ku yi shawara ku fassara mun, ko kuma duk in kashe ku. Suna cikin wannan tashin hankalin, Annabi Daniel kuma yana kurkuku. Sai ya gaya mai tsaronsa, ya ce kai ka je ka gaya sarki ka ce a cikin kurkuku akwai wanda zai iya fassara ma mafarkin nan da yi. Sai ce a'a, kafa ka sha kanka a cikin tashin hankali, ni ma ka jefa ni, domin na je na faɗa ga wani wanda zai ka zo ka kasa, ba ma ta kanka za a fara ba, ni da na zo ba da labari da ni za a fara. Malamai ma suna can da bokaye suna cikin tashin hankali ba da ice ka je ka gaya mar, ni na faɗa zan iya fassara masa. Aka zo a gaya sarki a cikin mutanenka daga kulle talakawanka akwai wanda ya ce zai iya gaya maka barkin nan. Nan da nan sarki ce fara ta zauna, duk bokaye a fito da su da malamai, ce a kira wannan mutumin. Aka kira shi yana zaune, duk wanda ya shigo faɗuwa ke masa sujada. Annabi Daniel ya shiga ya ce assalamu alaikum, ba wanda ya amsa masa. Wata ruwayar malamai suka ce sai mala'iku guda biyu Allah ya ko suka ce wa alaikumus salam, suka amsa masa saboda annabin Allah ne. Yace kai ya ana gaishe ni ana min sujada, zaka shigo kai faɗo wata magana ba mun san ma me kace ba, ba kai min sujada ba kuma. Sai ce ai ran sarki da ɗaya, abin da yasa ban ma sujada ba, na san sarki yana cikin tashin hankali na wani mafarki da yana so a fassara masa, ni kuma ina da ubangida da ya fassara min, ya gaya min mafarkin naka, ya gaya min fassarar shi, kuma ya gaya min idan na kuskura ne wani sujada zai mantar da ni mafarkin da fassara. Ya ce a to ba sai kai min ba, saboda yana so ya fita daga tashin hankalin da yake ciki. Ya ce a to na yadda ba sai kai min wannan sujada ba, ka gaya min mafarki na. Sai ce ga mafarkin da kai, kaga katon gunki, ya faɗi duk yadda ya ga mafarkin da dutsen da ya zo kuma ya cika duniya. Ya ce wannan yadda ka faɗa haka ne. Sai ce to kaga gunkin nan da ka gani, Allah yana so ya nuna maka dan a sanar da al'umma rayuwar duniya kenan gaba ɗaya tun daga farkon ta har ƙarshen ta. Gwal ɗin nan da ka gani a can sama kan dukan wannan gunkin, al'umma farko kenan suna cikin tauhidi da tsarkake Allah, ba shirka, shi sa ka gansu na diamond na gwal suna walwali. Amma daga kafaɗa sai to azurfa, to a nan an fara samun sirki, an fara samun masu bautar wani abu, an fara samun masu abin nan. Na ƙasa ko da ka gani daga ƙasan nan zuwa ƙasa, daga cibiya zuwa ƙasan wannan na katako, al'umma can ƙarshe ne da za su zo gaba ɗaya Allah zai bar su a cikin duhu suke har za su ƙare kuma a cikin kafirci su shiga wuta. Sai ce to wannan dutsen da ya tofa, ya ce wannan dutsen adin shine magana. Wannan dutsen da kaga an jeho shi ya zo ya doki wannan, ya rugurguza shi, ya cika cika duniya, ya ce addinin Annabi Ahmadu kenan. Ce waye Annabi Ahmadu? Yace shine wanda dan Allah domin sa Allah yayi ka yayi ni yadda halitta gaba da. Waye wannan? Yace Annabi Muhammad kenan sallallahu alaihi wasallam. Da ya dinga gaya mar manzo Allah ce shine mai kyau wanda yake kansa ta kai idan ka kalli fuskarsa ka kalli rana ya fi rana haske, ba tare da kuma shi haskensa yana sa idan ka yayi kwalla ba. Wannan kwalla idan ka yayi ruwa ai cuta ne, shi ba cuta tare da shi, gashi kuma haskensa ya fi na rana. Ice in kuma dare ne haskensa goshinsa ya fi wata, sannan ba a ganin inuwarsa shi saboda girmansa a wurin Allah. Idan ya taka yashi kafarsa ba za ta fito ba, amma ya taka dutse ta fito. Ya dinga gaya masa abubuwan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Sarki ya cika da mamaki, ya ce to yanzu wannan dutsen addini, ya ce addinin sa ne zai zo ya share duk wani addini sai ya gama da shi yasa. To shi yasa abin da ya kawo mana ka isa yan uwa nake faɗa, Allah bai bar duniya ba, ina gaya mutane ga fa annabi Muhammadu nan. To sai suka ce hikimar da yasa Allah ya sa aka yi ma kisar Abraha ta ya zo zai rusa Ka'aba, dan Allah ya dawo da hankalin duniya gaba ɗaya. Domin da ana yin tarihi ne da Annabi Adam, tafiyar Annabi Adam, ‘'ya'yansa da duk zuriya da suka to har zuwa Annabi Idris, Annabi Shisu, annabawa da aka duk ana yin tarihi ne da rasuwar Annabi Adam. Da Annabi Adam ya tafi aka zo ana yin da ruwan dufana, da Annabi Nuhu ya zo an yi ruwan dufana, wani abu ne da ya cika duniya. Abin mamaki ba taɓa ganin ruwa da ya zo ya halakar da duk halitta banda wanda ya shiga wannan komin ba sai a zamanin Annabi Nuhu. Sai aka zo ana yin tarihi da Annabi Nuhu, ga wannan abin Annabi Nuhu. Aka zo ana yi da ginin Ka'aba na Annabi Ibrahim. Aka zo to Allah yana so ya juyo da fuskantar halitta gaba ɗaya, ba da wani mahaluki za a yi tarihi ba yanzu da Annabi Muhammad. To sai ya fara Da giwa, shekarar giwa. Tunda aka yi wannan, Laraba suka bar duk wani abin tarihi sai a ce shekarar giwa, ai shekarar giwa aka yi kaza, ai kafin shekarar giwa da shekara 2 ne kaza ya faru, ko bayan shekarar giwa da shekara kaza. To a shekarar giwa kacokan aka haifi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dan shine ma ba a rusa Ka'aba ba, saboda manzo Allah ne sallallahu alaihi wasallam, dan Allah ya fuskanto da halitta gaba ɗaya, shine wannan abin ya afku. To shine nan yake faɗa, aka halakar da Abrahata, Allah ya saukar da suratul fili ya faɗi yadda aka wato halakar da wannan mutanen ila akhir sura, zuwa ƙarshen sura. Wa qad kanat hadhihi alqissatu dalatun ala sharaf sayyidina Muhammad. Kaji gashi ya faɗa ma, ya ce wannan kissar ta zama dalatan, mai shiryawa ce, ala sharafi sayyidina, a bisa shugabancin, wato girman shugabanmu Muhammadin, annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wa irhasan linubuwatihi, kuma wato wani tasisi ne, irhasi ne na annabta. Abinda ake cewa irhasi, wato shi irhasi da mu'ujiza da karama da istidraji da ihana abu guda biyar ne, duk abu ɗaya ne. Wani abu ya afku na keta al'ada. To idan ya afkun nan ya danganta da wanda ya afku da yadda abin ya afku, shine sai a sa masa suna. Idan abu ma'ana keta al'ada, yanzu mutum yayi abin da al'ada ba a saba yi ba, shine abin keta al'ada kawai. Shine za ga ana yi, annaba su yi ya zama mu'jiza, waliyasi ya zama karama, fasiki ya zama istidraji, kafiri ya zama ihana. Shine mutum yayi wani abu da ba a yi. To idan ya afku a wajen wani mutum wanda yake yana da ƙananan shekaru, ko kuma ma tun yana ciki wani abu ya afku, yana afkuwa ne wannan galibi ga annabawa ko hawaliyan ma, to shi ake cewa irhasi, tasisi na cewar wannan cikin wani abu ne za a haifa ba irin shauran mutane ba. Idan kuma ya zo ya girma, wani abu ya afku gare shi na keta al'ada, da ya afku gare shi nan kuma ya tahaddi cewar na yi wannan abin daga yanzu kuma ba wanda ya isa yi, to wannan mu'ujiza kenan. Daman domin bambancin mu'ujiza da karama da wayannan kenan, annabi in yayi kuma to in ya tahaddi ba wanda ya isa yi. Yanzu misali kamar da misali abu, yanzu misali ma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo Qurayshawa, shine mafi lokacin da ake ji da fasaha, ake ji da iya larabci, ake ji da iya gwanintan magana. Amma manzo Allah ya zo da Qur'ani, ya ce wani ya isa ya kawo kalma ɗaya irin ta Qur'ani, da aka kasa. Mutum zai tashi ba a cikin mutane ya baiti 1000 da ka. Na sha ba mu isa a nan, wani ya tashi ya baiti 1000, wanda ya fi shi tashi ya maida dubin da yi yana yi fa ya haddace, ya maida dubin da ya ɗoro wani dubu a kai. Wani ya tashi ya dubu ku gwaninta ba, ya maida 2000 ya ɗoro dubu a kai. An taɓa yin haka duk a kasuwa wannan, a kasuwa kwa za a maka duk an yi wannan. Mutum ya tashi don gwaninta ya baiti 1000, wani ya tashi ya ka dubun ya ce baka gwaninta ba, wani ya tashi ya maida 2000 ya ka 1000. Wani shi dan isa ma ya ce ina bai wannan tamu tara, ya ce leƙo ke ki ba su amsa, ta leƙo ta yi 3000, ita ma ta yi 1000. Wai ba ma shi ba, bai wasa ce ma za ta yi wannan. To a wannan lokacin ba aka aiko Annabi Muhammad, ya zo da Ƙur'ani, mu'ujizar da ta fito wani mai fasaha. To shine mu'ujiza, annabi yayi ya tahaddi. To in kuma bai yi tahaddi ba, yayi abin keta al'ada, wani ba zai iya, to wannan shi ake cewa karama. Azan Allah ya girmama wannan bawa, yayi wani abu da ba kowa isa yi ba, ko yayi wani abu da kudura Allah ce ta isa ta yi. Yanzu wani bawan Allah ba hadari ba komai, a roƙe shi muna son ruwa, ya ce Allah yi ruwa. An sha yi wannan da yawa, ko a nan Kano da yawa a yi ruwan, kuma wannan ya isa ne a wurin Allah. To in ko mutum ya yi wannan abin keta al'ada, sai aka duba aka ga fasiki ne, to wannan istidraji Allah yake mar, talala ne, Allah in ya kama shi kuma ba zai kubuce ba. To ko kuma mutum ya wani abu na keta al'ada, a duba a ga kafiri ne ma, to wannan ihana ce, Allah wulaƙanta shi yayi shi ne ya zo ya abin domin ma bayan sa su amfana shi ga lamba. A yanzu ba nasara ne ya mana jirgin sama ba, gashi duk muna amfana da shi, a tashi a tafi maka ayi waye, ai Allah wulaƙanta shi, shi bai sani ba. Da abin da suke yi wannan wulaƙanta su Allah yi, ba wani abu ne. To wannan shine, to shi ke gaya mana ne ke cewa wannan kissa ta Abrahatar ta zo irhasan, tasisi le nubuwatihi, ga annabtan manzo Allah, ai tasisan ga yana ma ya faɗa, tasisi ne laha ga annabtan manzo Allah, wa izazan liqaumihi, kuma girmamawa ne ga mutanen manzo Allah, bima zahara alaihim min al-i'tina'i, abin da ya bayyana gare su daga kulawa da Allah ya yi musu, hatta danatul arabu, har Laraba gaba ɗaya suka sun kui da kai, wa ataqad sharafahum, ta kudirce girman Qurayshawa, wa fadluhum, da falalasu, ala sa'irin nasu, a bisa dukkan mutane, bi himayatillahi ta'ala lahum, saboda kiyayewa Allah da Allah ya musu, wa daf'ihi anhum makar Abrahata, da kuma ije musu makircin Abrahata da yi, allazi lam yakul li sa'iril arabi qudratun ala qitalihi, wanda duk ƙarshen Laraba, duk sauran Laraba ba wanda ya iya tarasa ya yaƙi da shi. Su ga su ma Quraysha, Allah ya ce ku zauna ku huta ma, ni zan yaƙa muku shi, ni zan juya muku shi. Allah ya musu haka. Kaga wannan girmamawa ne ga mutanen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Walamma farajallahu ta'ala an Abdul Muttalib, yayin da Allah ya Ya farraja Allah, Allah ya yaye ga Abdul Muttalib. Har waraja Abrahatu, Abrahatu ya koma ha'iban, yana tababbe. Fa bainama huwa na'imun, to Abdul Muttalib yana nan wata rana yana bacci fil hijri, a hijri Isma'il, dan kewayen nan na jikin Ka'aba inda yake, wanda hukuncin sa hukuncin cikin Ka'aba ne. Wannan kewayen inda indararo yake daidai da cikin Ka'aba, duk wanda ya shiga nan ya shiga Ka'aba, da wanda ya shiga Ka'aba da shi ba wanda ya fi wani, bai fi shi ba. Wanda ya shiga Ka'aba bai fi wanda ya shiga cikin nan ba, da shi da wanda ya shiga Ka'aba duk ɗaya ne. Nan cikin Ka'aba ne ainihi. Quraysha ne da kuɗin su da suke gina Ka'aba na halak ba zai kai ba, suka bar shi iyanan, kuma har yanzu Allah ya sa aka bar shi. Domin abin da yasa za a tabbatar haka, wannan manzo Allah ya faɗa sallallahu alaihi wasallam, to kuma a aikace annabi ya nuna haka. Wata ran sayyidatina Aisha sun zo tace ina ta ƙoƙari, ina dako, ina kallon yadda mutane za su rabu, za su ragu, in samu in je in shiga cikin Ka'aba in yi nafila yadda manzo Allah aka ce ya sallallahu alaihi wasallam. Tace manzo Allah sai ya zo ta baya ya kama hannuna, ya zo ya shigar da ni cikin Hijr Ismail, yace ki nafila ki anan, da ke da duk wanda ya shiga can ɗaya ne. Kaga shikenan, wanda ya shiga nan ya shiga cikin Ka'aba. To wannan cikin hijir kenan. To shi Abdul Muttalib yana cikin hijir ɗin nan, izra manaman aziman, sai ya ga wani mafarki mai girma, fanta baha, sai ya tashi fazi'an, yana mai razana, mar'uban, abin wato razana da shi. Wa ta ka haratu quraishin, ya zo wajen wato bokayen quraishawa, wa qassa alaihim ru'yahu, ya ba su labarin wannan mafarki da yi. Faqalu lahu, suka ce da shi, in sadaqat ru'yaka, idan dai mafarkin nan da kai yayi gaskiya, la yakhrujanna min zahrika man yu'minu bihi ahli samawati wal ardi. Suka ce wallahi in dai mafarkin nan da ka faɗa gaskiya ne, to Allah zai fitar a tsatsanka wanda ahalin sama da ahalin ƙasa duk za su imani da shi. Wala yakunanna fin nasi alaman mubinan, zai zama kuma wato shi wata tuta ce mubinan, mabayyaniya a cikin mutane. In dai mafarkin da kai ya tabbata, to wannan mafarkin da kai inda ya tabbata, to Allah zai fitar a tsatsanka wanda ahalin sammai da ƙasai za su yi. Malamai sun faɗa wani irin mafarki ne. Abdul Muttalib an ce yayi mafarki, wasu suna ce a ba shi wannan mafarkin ba, Abdullahi ne, amma wasu suna cewa shi Abdul Muttalib ne ya mafarki, sai ga wani wato yana zaune, sai ga wani sasari ya fita daga jikinsa. Da ya fita wani sasari kamar sarƙa, tana tashi sai ta zama bishiya. Sai gefe uku ya, sai ɗaya gefe ya gabas, ɗaya mafaɗar rana kenan, ɗaya kuma ya zama bishiya. Wanda ya zama bishiyar nan, inuwar bishiyar ba ta da iyaka. Sai ga duk mutane kowa yana tuwa yana shiga cikin ƙarƙashin wannan inuwar. To mafarkin da yake nan. To da ya gaya wa bokaye sun san fasara mafarki, suka ce in dai mafarkin da naka yayi gaskiya, to wanda ahalin sammai da ahalin ƙasai za su imani da shi, Allah zai fitar da shi a cikin tsatsanka. Fata zawwaja Fadimata, to shine sai ya aure. To da mun kuma ya balaga, sai ya auri Fadima, wacce ya aura mahaifiyar Sayyidina Abdullahi sunanta Fadima. Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam Fawadimu ne suka gewaye shi. Sunan mahaifiyar ma Abdullahi, mahaifin manzo Allah Fadimatu. Wa hamalat bi Abdullahi Zabihi, ta yi ciki da Abdullahi Zabihi wanda yake abin fansan nan wanda za a yanka shi. Na gaya mana kissarsa ko ina jin wancan zaman ne ko wancan zaman na baya. Wa qissatuhu bi zalika mashhuratun, shi ma ya faɗa ce kissarsa abin mashhuriya ce, an san kissarsa yadda Allah ya fanshe shi da raƙuma 100 ɗin nan, raƙuma 10 ne ake fansar rai da su, suka je suka sa aka yi ƙuri'a ɗin nan, wanda duk na gaya mana wannan kissar. Walam man sarrafa Abdullahi min ma'a abihi, yace yayin da Abdullahi nan shi ɗan Abdulmutallib kenan, yayin da ya gabato ya to ma abihi tare da babansa, ba da an fadahu bi nahar mi'atin min al-ibli, bayan an fanshe shi da wato soke raƙuma 100, luru ya ra'a, saboda mafarki da ya gani, marra alamar atin. To shi Abdullahi sai zo shuɗe da wata mace kahinatin, ita ma boka ce, mutahawwidatin, tana yin addinin Yahudawa, Yahudi ba Yahudiya ce ma. Qad qara'atil kutuba, ta karanta littafai, yuqalu laha Fadimatu, kaji ita ma sunanta Fadimatu. Faqalat lahu, sai ta ce da shi, hina nazarat ila wajhihi, yayin da ta kalla zuwa fuskar Abdul Muttalib Abdullahi, wa kana ahsanu rajulin fi Quraish, sai ya zamana Abdullahi shi kuma da aka haife shi ya fi Abdul Muttalib din kyau, ya fi shi kwarjini, ya fi shi komai. Sai ya zamana ba a taba ganin ɗa mai kyau a Qurayshawa kamar sa ba. Shi kana ahsanu rajulin fi Quraish, shine mafi kyan namiji a cikin Qurayshawa. Sai ta ce da shi, laka mislul ibilil lati nuhirat anka, tace zan baka irin raƙuman da aka soke aka fanshe ka, waqa alayya, zo ka afka ka afku gare ni mana, ma'ana ka sadu da ni mana al'ana yanzu. Limara'at fi wajhihi min nurun nubuwati, abin da yasa ta nemi haka fa saboda hasken da ta gani na hasken annabta a fuskarsa. Warajat an tahmila bi hadha an-nabiyil karimi, sai ta kaunaci Ta ciki da wannan annabi mai girma sallallahu alaihi wasallam. Fa ajaba bi qaulihi, shine ya bata amsa da wayannan baitukan guda biyu da ta faɗa haka. Yace ammal haramu fal mamatu dunahu wal hillu la hilla fa astabinahu fa kayfa bil amri alladhi tabghinahu ya hamil karimu irbahu wa dinahu. Sai ya ce amman haram, amman aikata haram, fal mamatu dunahu, ya ce wallahi gara in mutu dan aikata haram. Kaji ma Abdullahi ya ce dan aikata haram gara in mutu. To idan ba yana kan addini na Allah na gaskiya ba, in ba ma shine halifan Allah na zamanin ba, a ina aka san haram? Amma shi ya san wannan haram ne. Ina fito da wannan ne don ku san masu magana akan iyayen manzo Allah, ku san magana akan iyayen Annabi da wata magana tataccen kafirci ne. Wanda duk zai wata magana akan iyayen manzo Allah na wani makomansu, wallahi cikakken kafiri ne. Gashi ce ammal haramu falmamatu duna, ce dan aikata haram gara in mutu, in afka miki ba da aure ba to gara in mutu. Wal hillu la hilla, ice ke ina halacci ma ba ma halacci, fa astabinahu, balantana ma miki bayani wani abin da yake nema ina halaccin sa. Fa kaifa bil amri allazi tabginahu, ina ga lamarin da kike nema. Sai ya ce ya hamil karimu irbuhu wa dinahu, mutum mai girma to yana kiyaye mutuncinsa da addininsa. Kaji ya faɗa da addininsa, mutunci ma za ka kiyaye shi da addininka. Shine ko Hausa suna faɗa ana cewa ai ana barin halak ma dan kunya, ma'ana akwai abin da ko halak ne amma mutuncinka zai taɓa, bai kamata ka yi ba. Akai mai girma a ganka kana taɓa kan hanya kana cin rake, ai ka zama da mutuncinka. To he ga mata zan ice mutum wanda yake babba to zai kiyaye mutuncinsa da addininsa. Sun kharaja bihi Abdul Muttalib, sannan Abdul Muttalib ya fita da Abdullahi hatta ata bihi Wahab bin Abd Manaf, ya je da shi wajen wato dangin Wahab bin Abd Manaf ibn Zuhrata, wa huwa yawma idhin sayyid bani Zuhrata, shi kuma shine shugaban Zuhrata nasaban wa sharafan, a danganan su da ɗaukaka su duk shine shugaba. Fa zawwajahu ibnatuhu Aminata, sai ya aura masa yarsa Amina, wa hiya yawma idhin afdal imra'atin, ita kuma a wannan lokacin ba matar da ta fita daraja, ba matar da ta fi sayyidatina Amina daraja min Qurayshin a Qurayshawa, nasaban wa mawbi'an, a dangane da kuma jininsu da gidansu. Fa waqa alaiha yawmul ithnaini, sai ya aure ta yasa da ita ran Litinin min ayyami Mina, a cikin kwanakin Mina, fi shi'bi Abi Dalibin, a cikin gidajen Abi Talib. Fa hamalat bi Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, ta ciki da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a take a wannan rana ta ciki da manzo Allah. Summa kharaja min indaha, ya fito daga gare ta daga saduwa ta farko ta ciki da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Yana fitowa daga gare ta kuma famar rabi mar'atin lati arabat alaihi, sai ya zo shuɗe daga wannan matan nan mai addinin Yahudawan nan wanda ake ce mata Fadimatu, ya zo ya huce ta wajenta, allati arabat alaihi ma arabat, wadda ta bijiran masa da abin da bijiran masa ɗin nan har ya mata baituka guda biyu. Fa qala laha, sai ce da ita, malaki a ke me ke gare ki, la ta'ribina alayya yawma, yau na ga ki biki mun wata magana ba, je kina ce an zo afkuma zaki bani raƙuma 100, me yasa yau biki mun wannan magana ba? Ma arbat bil amsi, abin da kika gabatar min da shi a jiya. Fa qalat, sai ta ce fara kakan nurin lazi kana ma'aka, ta ce ai hasken da yake tare da kai ya rabu da kai bil amsi tun jiya, tun jiya hasken da yake tare da kai ya rabu da kai, saboda zaman boka ce ta san hasken manzo Allah ya fita daga gare shi. Fa laysa li bikal yawma hajatun, tace yau bani da buƙata da kai. Innama aradtu, tace daman abin da na nufa na so an yakunu nuru fiya, domin hasken nan na cikin ka ya zama a cikina ne, annabin nan da zai zo ya zama ni ne zan haife shi. Fa aballahu, tace Allah kuma yaki illa an yaj'alhu haisu sha'a, sai yanda Allah ya so a nan zai ajiye shi. Allah ya ƙi bai yadda ya ajiye shi a wani waje sai a yi saboda hasken annabi Muhammadu ne sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ƙara mana san manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a farin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Duba da lokaci kuma kamar yadda aka faɗa ana duba da lokaci ga yau ina son dan yi mana magana ko ta minti 5 ce akan zancen wannan ranaku guda 10 na cikin Muharram. Za mu tsaya a nan. Allah kuma ya ƙara mana, Allah ya ƙara mana san manzo Allah, ya ƙara ba mu soyayyar annabi ta gaskiya ba ta da'awa ba, kuma Allah ya kiyaye mu da taɓa zamanin nan da suke afkuwa na taɓa annabi da taɓa wanda yake janibin manzo Allah da mutuncinsa. Allah ya kare mu kan ma mu ji abin a kunna mu alfarin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya kashe mu a cikin imanin mu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. In akwai tambayoyi aka yi sai kuma magana akan insha Allah. Ina ganin ba tambayoyi.